أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Duniyar Musulunci TV, muke gabatar da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan tasha mai albarka domin faɗakarwa da ainihin wa ilmantarwa dangane da abin da ya shafi lamari na addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya jagorance mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi da wanda ake karantar da mu baki ɗaya. Bayan haka, wannan haɗuwa ta mu za ta ci gaba da jawo hankali ne game da abin da ya shafi haɗarin wulaƙanta sallah da kuma hukubar da mai jinkirta sallah zai fuskanta wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shamsuddin Zahabi a cikin littafinsa na Kitabul Kaba'ir ya fassara ayan nan cikin Suratul Qalam, aya ta 43, 42 zuwa ta 43, wanda ya bayyana halin masu walakanta sallah, musamman sun ji an kira sallah kuma ba su tashi sun je sun yi sallan nan ba. Waɗansu sukan yi a gidajensu, ba uzurin da ya sa za su zama a gida su yi. Waɗansu kuma a ainihin wato sukan ma ƙi yin sallan ne kwata-kwata. Wannan gaskiya magana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka ji a wancan wato shiri da ya gabata, yana uquba ƙwarai da gaske ga duk wanda ya zamanto yana walakanta sallah. Allah ya tsare mu. Wannan aya wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala: yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ranar da ake kwarin maƙyangyama, ake kwarin musu maƙyangyama kuma a kiraye su zuwa sujada, ba za su samu dama ba. Maganansu, wato idan su na kaskance, kaskanci ya riske su, kuma ana kiransu zuwa ga yin sujada alhali suna da lafiya ba sa iya zuwa. Shamsuddin Zahabi ya ce: wa zalika yawmal qiyama, wannan zai faru ne ran tashin alkiyama. Ya gasha humu zullin nadama, kaskanci na da na sani zai same su. Wa qad kanu fi dunya yud'auna ila sujud, a duniya ana kiransu zuwa ga yin sujada, wato sallah, alhali sai su ƙi su ci gaba da yin abin da za su yi, alhali kuma wajibi ne su je sallan nan a cikin jami'i. Ibrahim Tamimi, in ji Shamsuddin Zahabi, ya ce: yani ila salatul maktuba bil azani wal iqama, wato yana nufin ne kiransu da ake zuwa sallah ne ta wajiba, asbahi, azhar, al'asr, magriba ko isha, da iqama, sai su ƙi, to za a kiraye su kuma ba za su iya zuwa ba. Haka nan Sa'id bin Musayyib, akhir al-mutaqaddimin, ya ce: kanu yasma'una hayya ala salah, hayya ala falah, sun kasance suna jin ana ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, suna ji, amma fa fala yujibuna, ba za su amsa ba. Wa hum ashiha'u salimun, suna masu lafiya a jikinsu, lafiyayyu ne, kuma ba su da wani abin da zai zamanto dalili na ƙin zuwa sallah ɗin, amma sai su ƙi. Don haka wannan yana daga cikin babban laifi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai bayan da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce: haƙiƙa na yi yunƙurin in umarci wani ya sallah a tsaidata, sannan umarci wani mutum ya yi ma mutane limanci, sai ni in tafi da waɗansu mazaje tare da irare a hannunsu, in je ma mutanen da ba su halartar sallah a cikin jam'i, in ƙona gidajensu. Wannan hadisi abin tsoro ne, domin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayyana mana mai kyakkyawan ɗabi'a ne. Da haka ba zai cinna ma mutum wuta a gida ba, ya ƙona mishi dukiya da muhallinsa ba, sai dan abin da ya yi girman gaske.
Wannan gargaɗi ne ƙwarai, saboda abin da ya bari yana daidai da a yi masa wannan, amma gargaɗi ne. Idan har za a ce za a ƙona maka gida saboda ka ƙi wani abu, to barin wannan abu yana da girma. Wanda mutum a ƙona mishi gida kuwa da a ce ya waye gari a lahira ya bar gidan da kyau a duniya kuma a lahira ya shiga wuta, yana da awar musulunci. Allah ya tsare mu. Don haka wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam makaho, ya ce ya Rasulallah, ba ni da ɗan jagora da zai kawo ni masallaci, kuma gashi ni ba na gani, na yi sallah a gida? Manzo Allah ce eh, kai sallah a gida. Bayan da ya juya sai daga baya kira shi, ya ce da shi kana jin kiran sallah? Ya ce mishi na'am, ina jin kiran sallah. Sai Annabi ya ce mishi to ka amsa. To idan makaho wanda baya gani sai an sa mishi ɗan jagora ya ja shi zuwa masallaci, ya zo ya yi ga manzo Allah wannan magana, amma aka waye gari Annabi ya ce in ka ji kana jikin sallah, ce ya ce to ka amsa ka je masallaci kai sallah. To ina ga wanda yake da lafiya kuma yana da dama yana da iko, amma yana jin kiran sallah ya zauna bai je sallan ba, to wannan ko shakka babu ya ja ma kansa uquba mai girman gaske, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce warka'u ma'ar raki'in. Malaman tafsiri suka ce abin da Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, kai sa kai ruku tare da masu ruku, ay sallu ma'al musalli. Abdullahi dan Abbas haka ya fassara wannan wuri a cikin suratul Baqara, da sauran almajiransa irin su Mujahid da sauransu haka suka fassara cewa ai sallan jami'i Allah ke nufi. To dan me Allah zai baka umarni kana musulmi, wani ma bai so ya je cikin jama'a sai Allah ga naka a ƙofar gida shi kadai zai sallah? Duk wannan son zuciya ne. Abin da ya zamanto wajibi akan musulmi shine tsarin siyasar musulunci na haɗuwa da fuskantar juna da ganin juna da gaisawa da juna. Wannan shi zai kawo haɗin kan musulmi da kuma warwarewar matsalolinsu. Amma ba kai kana da wadata kai sallah a gidanka, wancan ma ya sallah a gidan shi, wanda za ka gansu a masallaci su ne fakirai kawai, wanda ba su da komai, ba sa tunanin wani abu. Amma waɗanda suke da alaƙa da kuma su je ɗin, zuwan nasu zai saka ƙarfafa tafiyar addinin, sai su ja da ba. To kun ji irin gargaɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi a wannan ayoyi da muka fassara su cikin suratul Qalam, da kuma wajibcin yi a cikin jam'i da muka fassara cikin suratul Baqara. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tsare waɗannan salloli da ya wajabta mana a cikin jam'i, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka ji na nasiha, ya sa mu gama da duniya lafiya. A nan zan dakata sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da ikhlasi da kuma azurta mu da tsaye da sallah a cikin jam'i. Allah shi ba mu ikon aiwatar ya sa mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.